Allah ya ce a wannan rana ta alkiyama za ka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum, haskensu na gudana, baina aidihim wa bi aymanihim, gabansu da damansu, kowane gefe haskensu suna tafiya a cikinsu. Bushirakumul yawma, mala'iku da su ce albishirinku, al yawma, a yau ɗin nan, jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, kuna da gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, za ku dawwama a cikinsu. Zalika huwal fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo. Mala'iku ne suke gaya wa 'yan aljanna. Bushirakum, ku yi farin ciki, albishirinku, al-yawma, a yau, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, kuna da gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, khalidina fiha abadan, khalidina fiha, za ku dawwama a cikin waɗannan gidajen. Mumini yana tafiya a cikin haskensa, mala'ika yana ce ka ji daɗinka, ka yi farin ciki, ka yi bushara, gidaje ne aka tattalar maka na aljanna, ƙoramai na gudana a ƙasan gidajen, su kuma suna tafiya a cikin wannan haske. Me yasa ya samu wannan? Saboda ya yi wa Allah ɗa'a. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-azim. Wa yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu. Allah ce to a wannan rana kuma munafikai maza da munafikai mata za su dinga ce ma waɗanda suka yi imani. A ranar ai kowa ya san matsayinsa. Ga muminai suna tafiya a cikin wannan haske. Allah ya sa muna cikin su. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu, a wannan rana munafukai maza da munafukai mata suna ce ma waɗanda suka yi imani, suna bin su a baya, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu, mu yi tafiya a cikin hasken ku. Tunda munafiki bai da haske, ya gama munafircinsa a rayuwar duniya, ya zalunci kansa, ya cuci kansa. To idan akwai wanda ya sani sai ya roƙe shi, wani e ka ɗan jira ni, ni ma in yi tafiya a cikin haskenka, idan kai nisa ba zan ga inda zan taka ba. Kilar ji'u wara'akum faltamisu nura, sai a ce musu a'a munafukai, ku koma baya, ma'ana ku koma duniya, ku je ku nemo hasken ku. Su ma ba a nan suka samu hasken ba, aiki suka yi aka tanadar musu da hasken. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ji ana cewa ana samu a aljannan nan, a nan ake nema, ba sai an mutu ne ake samu ba. A nan ake tanadinsa, a nan duniya ake tanadinsa. In ka ɗauka duniya wajen neman abinci ne kawai, za ka sha mamaki. A duniya ake neman aljanna. Yadda za ka nemi abincinka, abin shanka, lafiya, sutura, wajen zama, duk waɗannan abubuwan kana da bukatar su a lahira. A lahira ba wanda zai sa maka suturan kyauta sai aikinka ya samar maka da sutura. Ba za a baka ruwa ka sha ba sai aikinka ya samar maka da ruwa. Ba za a baka wajen zama ba sai in aikinka. Yadda ka zage kake neman duniya, to ka zage fiye da haka wajen neman lahira. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su dinga cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan dakata mana, ku jinkirta mana, ku jira mu, naqtabis min nurikum, mu haska hanyar mu da hasken ku, mu yi tafiya a cikin hasken ku. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce ku koma can baya, faltamisu nura, ku je ku nemo hasken ku. Suna wannan maganar, Allah ce faduriba bainakum bisu, Sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga. Lahu babu, wannan katangan tana da ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta ciki nan rahama take, wa zahiruhu, ta bayansa, min qibalihi azab, ta nan azaba take. An sha makance tsakaninsu. Yunadunahum, sai su fara ɗaga murya suna kiran waɗancan mumine, alam nakum ma'akum, to a duniyan ba tare da ku muke ba? Masallacin mu ba ɗaya da ku ba? Makarantar mu ba ɗaya da ku ba? Ba tare muke kowane irin aiki ba? Qalu bala, sai muminin su ce gaskiya ne, komi tare muke yi. Walakinnakum, sai dai ku, fatantum anfusakum, kun fitini kanku, kun fitini rayuwarku. Ka san wani tashin hankali yake zuwa mishi dole, wani kuma shi yake tada hankalinsa da kansa. Ka bibi matsalolin da mutanen mu suke ciki, da yawa su suka tashi hankalinsu. Ka ji a waje kaza ana yanka filaye, kai da baka da 20,000 a ƙasa, me kai ka zuwa ga ana yanka filaye? Ba neman ka tada hankalinka ba? Idan ka je ka gani, ba daga nan zaka ce bari ka je ka ci bashi kai ma ka saya? Komi a rayuwa da lokacinsa. Duk damar da ka samu a duniya, ka yi amfani da damar ka, kar dama ta zo ka yi sakaci da ita. Duk abin da kuma ba yadda za ka yi, ka fita harkarsa, ka fita harkarsa. Duk abin da ba ka da hanyarsa, ka fita harkarsa, ka yi abin da ke gabanka. Walakinnakum, sai dai ku, fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku da munafirci, rashin gaskiya, kafirci. Wata rabbastum, kuka yi ta dako ku ga me zai afko mumine. Kasa ko da shi gani yake yi, yana jira ya ga mai addini ya zai kare. Wata rabbastum, suka yi ta dako. Shi munafiki haka yake. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka akan al'amarin addinin Allah. Wa garratkumul amani, burace burace ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, kwatsam sai ga al'amarin Allah ya zo, ga mutuwa ta zo. Tun yana nan yana ta connection, yana ta connection, tsakaninsa da mala'ikan mutuwa bai wuce awa 2 ko awa 3 ba. Wa garrakum billahi garur, mai rudi shaidan ya ruɗe ku ga barin Ubangijinku. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, Allah zai ce a yau ba za a karɓi fansa a gunku ba, wala min alladhina kafaru, ba za a karɓa a gun kafirai ba, ba za a karɓi fansar munafukai ba, ba za a karɓi fansar kafirai ba. Ma'awakumun naru, wuta ita ce makomarku, hiya maulakum, ita ce majibanciyarku, ita ce makomarku. Fa bi'sal masir, Allah ce makoma yayi muni. Jama'a mun ji?